Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai tarin albarka. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda zaka fassara kowane irin website da ka ziyarta, ma'ana kowane irin shafin yanar gizo da ka ziyarta a cikin browser Google Chrome. Za ka iya fassara kowane irin website da ka ziyarta a Google Chrome browser kenan. To, yanzu sai mu kai ga shiga cikin shirin kai tsaye namu, amma insha Allahu kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan wannan shine zuwanka na farko, don Allah a tashar mu kai ƙoƙari ka mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, sannan kuma ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora su. Yadda za ka yi domin ka fassara kowane irin yare da kake buƙata a browser Google Chrome shine, da farko in datar ka tana a kashe, za ka je ka kunna ta kamar haka. Bayan ka kunna datan ka, to sai ka je ga browser Google Chrome naka kenan, ga yanan, sai ka nemo shi kai a wayan naka, amma mu kun ga yanan namu, sai mu clicking ɗin shi kamar haka. To bayan mun yi clicking ɗin shi ta buɗe mana kamar haka, sai mu je mu ziyarci website ɗin da muke so kai tsaye. Misali, wato website ɗin da muke so ta fassara mana shi zuwa yaren da muke so. Misali, bari mu danna bbc.com, ga yanan. To kun ga shi bbc.com yare ne na sashen Turanci. To kun ga ga nan ta buɗe mana bbc.com. To kun ga gashi nan yare ne wanda yake ɗauke da yaren Turanci, wato shafin yana ɗauke da yaren Turanci. Saboda haka yadda za mu yi mu fassara shi, ta fassara mana dukkan wannan wato abin da ke cikin shi wannan website ɗin zuwa yaren da muke so shine, in kuka lura za ku ga a hannunmu na dama za ku ga akwai wasu daga can sama kenan, akwai wasu ‘yan ɗigagga guda uku, sai ka clicking ɗinsu kamar haka. Bayan ka yi clicking ɗinsu, sai ka nemo wurin da aka rubuta translate. Kun ga ga nan mun nemo wurin da aka rubuta translate, sai mu clicking ɗin shi kamar haka. Bayan mun yi clicking ɗin shi kamar haka, to za ta nuno mana wata kai tsaye za ta fassara shi zuwa yaren da kai selecting ɗinta, wata kuma ba za ta fassara shi ba har sai ka yi selecting ɗin wato yaren da kake so ka fassara ta da shi. Kun ga mu already ga nan za ku ga cewa in kuka yo ƙasa daga ƙasa ƙasan nan, za ku ga inda aka rubuta English, ma'ana shine currently yaren da yake a kai, ma'ana yaren da shi wannan website ɗin yake a kan shi. Sannan in kuka lura za ku ga wanda take rubuta loading ɗin nan, to shine yaren da take so da muke so kenan ta fassara mana shi kai tsaye, ma'ana shi wannan website ɗin kenan. To mu ɗan jira ta mu gani. To kun ga automatically da yake mun riga mun zaɓi yaren Hausa wanda muke so ta fassara mana da shi can lokutan baya da muka ziyarci shi wato wannan website ɗin. To kun ga automatically ta canza shi ya koma yaren Hausa. In kuka lura da za ku ga cewa yaren Turanci ne, amma kun ga yanzu kai tsaye ya koma yaren Hausa. Ga nan inda yake ɗauke da aka rubuta auke hanyoyi akan wato hanyoyi akan 21 Yuni, haɗari na juyawa masanin kimiyya. Gashi nan in kuka yo ƙasa kuna karanta labaran za ku ga cewa ministan Uganda ya harbe shi a yunƙurin kisan kai. Ga kuma nan Afirka dai. To ga nan dai kun ga already kun ga nan ya koma yaren Hausa. Menene ya faru a lokacin da duk gari ya sami jabbar COVID-19 a cikin labaran nasu kenan, ga nan. To duka ne in kuka lura ga nan dai duka ta koma yaren Hausa. To idan kuma kuna so ku maida wato ma'ana ku zaɓi yaren da kuke so kai tsaye domin ta fassara muku shi, sai ku bi waɗannan matakan kamar haka. In kuka lura za ku ga cewa wajen inda aka rubuta Hausan nan, za ku ga ga nan wajen ‘yan ɗigagga, wato akwai wasu ɗigagga guda uku da ke hannunmu na dama kenan, sai mu yi clicking ɗinsu kamar haka. Bayan mun yi clicking ɗinsu kamar haka, to kun ga za ta nuno mana ga yaruka nan da yawa, ma'ana ga wasu choice nan da yawa wanda take nuna always translate page in English, ma'ana ko da yaushe ta fassara yaren zuwa Turanci, ko kuma never translate page in English, ko kuma kada dai ta fassara shi, ga nan dai da sauransu, kada ta fassara shi a cikin Turanci da sauransu dai. To abin da zaka yi, zaka ga in ka lura zaka ga akwai wasu daga nan tsakiya-tsakiyan screen ɗin Wayar mu, za ka ga inda aka rubuta "more language". To, wannan "more language" ɗin shi za ka yi click kamar haka. Bayan ka yi click kamar haka, sai ka nemo wurin da aka rubuta yaren da kake so ka fassara ta da shi kenan. Ga nan, in kuka lura za ku ga yaruka nan da yawa, ga yaruka nan da yawa kala daban-daban. To, sai ka zaɓi yaren da kake so ta fassara ma. Yanzu misali bari mu zaɓi wani yare, misali kamar mu zaɓi Arabic kenan misali, mu ga ya za ta bamu. To, mu ɗan bata lokaci mu gani. To, kun gani gaba ɗaya ta juya, ta canza shi ya koma yaren Larabci. To, haka dai duka duk yaren da kake so za ka iya fassara wato website ɗin da ka ziyarta da shi kai tsaye ba tare da ka samu wata matsala ba. Domin in kuka lura za ku ga wasu suna ɗan fuskantar jin abin da ya shafi Turanci, wato harshen Turanci. Wani kuma za ka ga cewa abu ne, content ne masu muhimmanci a cikin website ɗin, sai dai kuma matsalar da ake fuskanta, yaren da suke amfani da shi kai kuma baka jin shi. To, wannan ita ce hanya mafi sauƙi wadda za ka yi domin ka gane abin da ke cikin wato website ɗin da ka ziyarta idan ya kasance yana ɗauke da yaren da baka ji. To, da fatan wannan shiri namu ya burge ku ya kuma ƙayatar da ku. Da Allah muna dai ƙara tunasar da ku, idan ba ku mana subscribing ba, da Allah ku mana subscribing, sa'annan ku danna alamar ƙararrawa, sa'annan ku zaɓi all, domin wannan ita ce hanya ɗaya tilo wanda da zarar mun ɗora shirin mu za ku same shi kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode, mun gode, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu.